Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. A yau muna tafe da wani muhimmin labari daga masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Shirin fim din Hausa mai dogon zango da aka fi sani da Gidan Badamasi na daga cikin fina-finan barkwanci da suka fi fice a shekaru baya-bayan nan a ƙasar Hausa. Shirin ya samu karbuwa sosai daga masu kallo saboda yadda yake hada nishadi da darasi a lokaci guda. A tsawon shekaru dai, an daɗe ana zargin masu shirya fina-finan Hausa da mayar da hankali kan labarin soyayya tsantsa tare da watsi da sauran muhimman fannoni na rayuwa. Sai dai wannan shiri ya zo da wani salo na daban, inda ya mayar da hankali kan al'amuran zamantakewa cikin barkwanci mai ma'ana. Daraktan shirin, Falalu Dorayi, ya bayyana cewa sun yanke shawarar ci gaba da haska shirin ne domin ya ci gaba da ɗebewa masu kallo kewa da damuwa, musamman a wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki a sassa da dama na duniya. Tuni aka fara haska sabon zango na shirin, lamarin da ya sake jawo hankalin jama'a har ma a kafofin sadarwa, duba da irin farin jinin da ya samu tun daga farkon haskawarsa. Bayan kammala zango na shida ne aka sanar da kammala shirin, amma daraktan ya ce sun koma bakin aiki ne bisa la'akarin kiraye-kirayen masu kallo. A cewarsa, sun fahimci yadda jama'a ke kewar shirin tare da ganin cewa an samu wani gibi a masana'antar Kannywood bayan dakatar da shi. Falalu Dorayi ya ƙara da cewa shirin Gidan Badamasi shiri ne da ya dace a kalla tare da iyali baki ɗaya, kakanni, iyaye, yara da jikoki, ba tare da wata fargaba ko damuwa ba. Game da sakonnin da shirin ke ɗauke da su kuwa, daraktan ya bayyana cewa sun haɗa da tunatar da haƙƙin iyaye akan 'ya'ya da haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, gargaɗi kan cin amana da son abin duniya, tare da isar da dukkan waɗannan saƙonni cikin barkwanci da nishadi mai armashi. Masu sauraro, wannan ne labarinmu a wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ƙarin shirye-shirye masu kayatarwa. Wassalam.